أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. To yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da sake saduwa da ku a ci gaban shirinmu na baƙo na musamman, wanda Malam Yakubu Yahaya Katsina yake baƙuntar shi wannan shiri ɗin. A zaman da ya gabata muna cikin abin da ya shafi a waƙiyar a 2015, ma'ana waƙiyar Buhari kenan, a kan abin da ya shafi a muzaharar Laraba. Gafarta Malam ya mana bayani. Gafarta Malam, barka da zuwa cikin wannan shiri namu.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Fata an zo lafiya. Wa alaikum salam.
Insha Allah, alhamdulillah. Insha Allah.
To a zaman da ya gabata kun ɗebo bayani, sai muka ko za a ɗora daga inda aka
Eh to wannan shine dai abin da ya faru tunda ya fitar ga hannun misali wanda muke da tajriba daidai gwargwado, alhamdulillah.
Haka.
Kamar yadda na ce, idan mun zo muzahara aka tare hanya, to sai mu Sai mu canza wata hanya ɗin.
Canja. Haka ne.
In ma kuma muka canza suka sake tarewa, in akwai wata mu canza, in babu sai mu taru a nan wurin mai jawabi mu watse.
Haka. Tun farkon harka haka.
Su al'ummar da Su al'ummar da ake kira za su ga zalunci ƙarara.
Haka ne.
Kuma za mu samu goyon baya.
Haka ne.
Cewa lalle mu masu neman zaman lafiya ne, ba muna neman tashin hankali ba ne.
Gaskiya ne.
Kuma zai zama wato rukushi ga su jami'an tsaro.
Haka ne.
Saboda babu wata doka da ta hana mutum ya muzahara.
Lallai.
Bilhassali ma a cikin tsarin mulki sun nuna cewa kowa na iya yin taronsa ko shi kaɗai ko su biyu da wata manufa tasa ta addini. Almuhimmu shine kar ya tada kai shiga haƙƙin wani.
Gaskiya ne.
Kar ya tada hankali. Su kuma 'yan sanda an ba su dama, in kana so kana iya gayyata su. Amma su an ba su dama su bi baya.
Su ba da kariya.
Su ba da kariya. Suna kallo, suna kallo, in ta suka ga abin zai rikice sai su sa hannu. Kuma shi ma in za su yi su fara da abu mai sauƙi kamar yekuwa.
Haka ne.
Eh, akwai yekuwa a cikinsu. Su sa lasifika su ce kai wanda suke taron nan ku watse saboda dalili kaza da kaza.
Haka ne.
Ku watse. Idan ba su watse ba sai su yi amfani da ƙarfi mafi ƙanƙanta.
Haka ne.
Ka gane, in tear gas za su sa kamun su kai hannu dai su sa tear gas misali wanda zai watsa mutane. In ma ta kai sai sun sa ɗan kulkin nan nasu sun ɗan dudduki mutane su duk dai wannan an ba su wannan matakai ɗin haka.
Kafin a ce an buɗe wuta.
Kamun a ce an buɗe wuta. To su 'yan sandan Najeriya su wuta ce kawai.
Daga na ƙarshe suke fara.
Shi ne na farko, buɗe wuta ne na farko, shi ne na ƙarshe.
Subhanallah.
Musamman abin da ya shafi addini, ba sa sassauta akan addini.
Subhanallah.
Suna jin tsoro kuma shi zai cinye su insha Allahu.
Insha Allah.
To ka ji abin da ya faru. Sai mu yi abin da ya sauƙaƙa, sai muka riƙa yi a garuruwanmu.
Shi kenan inda ake da
Inda mutane suna sauraron mu, kuma wannan tsohon abin da aka taho ana yin shi muke yi. Kuma mun samu goyon baya. Tunda ni ba zan manta ba, alhamdulillahi, shukuran la fakharan.
Haka.
Lokacin da muka yi Ashura shekara 2 ko ta uku da yin waƙe a Zaria.
Eh. Bayan waƙiya da shekara 2 ko Eh.
Eh, bayan waƙiya da shekara 2 ko 3. To lokacin sun yi ƙoƙari sun haramta harka ɗin. Sun ce harka ta zama haramta, 'yan ta'adda waye da su, saboda sun hana kowane irin taro.
Haka.
To amma mu mun yi Ashura ɗin. Eh, kuma an yi wurare da yawa, amma dai an yi kilashin da yawa.
Haka ne.
Amma mu Allah ya taimake mu da muka fito muka ce to yanzu mutanen nan sun tara ko'ina tunda sun san za a yi.
Eh.
Tunda sun san rana, sun san lokacin da muke yi.
Eh. Muzahara kenan.
Yau a muzaharan Ashura kenan. Yanzu abin da za a yi shine mu karkasa kawukanmu.
Eh.
Don lokacin hashi gwamna Masari, lokacin shi ne a gwamna. Wani ɗan sanda ko ne ko mobile yana ɗaure takalminsa haka. Zai fita ya ce za ku ina za mu operation, waɗannan mutanen sun fito. Ya ce ai sun fi ku wayo. Har sun yi sun gama.
Yake ga.
Yake gaya wa ɗan sanda. Sun yi sun gama. Saboda mu sai muka ɓullo da cewa to shikenan yanzu mu kasa garin gida huɗu.
Haka ne.
Waɗanda suke halƙoƙin da suke wannan ɓangaren su taso su zo su yi tafiya kamar mita kaza.
Eh. Eh.
In sun zo su taru su yi addu'a su watse. Wanda suke gabas su taso, wanda suke kudu, wanda suke arewa. Kowane in sun taso aka yi tafiya adadin mita kaza. To a kitse muzahara ɗin.
Haka ne.
Ni kuma nan shi ni suke sauraron in fita.
Eh.
Ina fita to sun san za a tada muzahara.
Haka ne.
To ni kuma sai mu je nan daidai kan hanya mu je mu taka kwalta muka yi 'yan mitoci sai mu dawo. Kuma haka aka yi.
Shi kenan.
Lokacin da suka ji ana yi gabas sai suka je yamma ma ana yi, kudu ma ana yi, arewa ma ana yi. To amma ni ina nan ban riga na fita ba. To sai na fita.
Dama akwai idanunsu wajen.
Akwai idanunsu.
Yauwa. Da na ji cewa 'yan uwa duk sun taso daga inda suke kuma duk sun haɗu an yi addu'a, alhamdulillah, successfully an tashi.
An tashi.
Sai ni na fita da mutanen da muke da. Muka taka, muka hau kwalta, muka taka daidai wani miƙidari. Sai muka dawo gida. Muka yi addu'a, muka yi jawabi, aka yi addu'a, muka dawo gida. Ai muna dawowa ashe suna nan zagaye da gida.
To.
Sun zo da motoci na soja da na 'yan sanda, mobile kusan mota 40. Duk inda za a bi a fita sun rutsa da gidan.
Ikon Allah.
'Yan uwa kuma da suka da.
Kuna waje a lokacin?
Eh, mun riga mun dawo gida.
Oho, ana cikin gida
Eh, mun riga mun dawo. Eh. Suka dinga antayo tear gas da harsashi mai rai.
La hawla
Yana faɗuwa akan kwanon rufi da sauransu da sauransu. To, ka san abin da ya faru?
A'a.
Al'ummar gari su suka kore su.
Ikon Allah. Tunda dai ba ga kun fito ba, kawai ganin su aka yi.
Al'ummar gari suka kore su. Muna da kasuwa kusa da mu nan gefen mu, nan ƙofar Marusa akwai wata kasuwa haka. Mutanen kasuwa suka rufe shagunansu, su suka zo suka ba da kariya. 'Yan shaye-shaye, yaran nan da ake ce ma 'yan shaye-shaye, su suka zo suka kore su. Kai har da 'yan izala wallahi suka zo. Akwai wani yana gaya mani cewa akwai wani abokin wasansa ɗan izala ne. Ya wuce fa ne. Ya zo gida ya ji abin da ke faruwa. Ya ajiye cefanen zaure, ya juyo. Har shi mutane cewa, "Ina za ka?" Ya ce, "Gidan malam." Kai kaza, ya ce, a shi aka, shi ɗan uwan ke tambaya, ya ce, "To kai wai kana ɗan izala, me yasa ka yi irin?" Ya ce, "Wallahi kawai shi ji sai ya je kawai. Ba zai iya barin abin da ke faruwa ba." Akwai cikin maƙwabtanmu akwai shi ma wannan wani ɗan izala haka. Wanda ya ce ma matansa da Allah su tattara kayansu a bar gida, suka ce sai dai mu tare da malam. Ba inda za mu nan. Akwai Sanata Abdu Yandoma. Shi sanata ne bin haka, to shi ma nan kan layinsa ma suka aje motoci. Saboda duk gidan an masa zobe ne. Ya fito ya ta ƙanƙana su, ya ƙanƙane su. Ma'ana ya ta masu faɗa, yana ta masu abubuwa.
Ikon Allah.
Malam muna zanne da shi lafiya. Kaza, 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 kaza. To suna jin nauyinsa sosai saboda shi yana cikin manya a gari. To haka dai. To zuwa can nan muna nan mu kuma mun haɗu a nan falon da muke. Muna tattauna da 'yan uwa menene abin yi. Ga 'yan uwa mata sun cika wuri, ga barazu sun dawo daga mazahara.
Ikon Allah. Kowa ya ji markaz ba lafiya an zo an An tuttuɗo.
Ba lafiya. Sai na ji waya, ashe gwamna Masari ne. Ya kira waya. "Malam, ga 'yan sanda sun ce mani abubuwa ba lafiya. Yanzu abu guda suke nema shine ku bar gidan. In kuka bar gidan shi kenan." Na ce, "Ai ba zai yiwu ba. Ai ba za mu iya barin gidan. In ma za mu bar gidan nan sai sun bar gidan, sai sun bar area nan baki ɗaya. In ba su bar area nan ba, ba za mu, ba inda za mu. Kai ko sun bar area nan ba inda za mu. Saboda gidanmu ne."
Shi kenan.
Kuma ba abin da muka yi ma wani. Suka yi ta antayo tear gas, 'yan uwa suka yi ta suma. Aka yi ta faɗuwa. Akwai wani dattijo mai shekaru haka, surukin malam ne wannan, Malam Yakubu Idris.
Allah sarki.
Shi dai wannan shine sanadin rasuwansa.
La hawla wala quwwata illa billah.
Saboda yana da asma. Wannan hayaƙin tear gas ɗin sai abin nan ɗinsa. Akwai kuma waɗanda suka jikkata, akwai wanda aka ɓata ma kwano saboda tsananin tear gas. Wannan gwangwanin tear gas ɗin. Akwai wanda aka jikkata. To mutanen unguwa da mutanen gari sai ka ga mutum biyu uku akan babur sun ji labari sun taho daga gari fa, cikin gari ana tahowa gidan malam za a. To wannan abin da aka yi ta nan muna tattauna da gwamna, mutane na ƙaruwa. Kuma ka san su ba su son mutane.
Eh, lallai. Musamman mutanen gari.
Mutanen gari. Muna ta gwamna, muna ta, ina jin ko yana cikin su ne ko yana tare da su ban sani ba. Daga can yake ko a nan yake cikin su ban sani ba. To haka dai suka zo. Hayya, hayya, hayya. To zuwa can sai shi gwamna ya ce, me ya gani, me ya gani, sai ya ce to shi kenan malam, ba ni lokaci. Shi kenan sai muka ji sun janye. Sun daina harbo tear gas da harsasai. Sun daina harbowa. Shi kenan sai yara suka bi su da ihu. Ku tafi Batsari inda ake bandit.
To.
Ku tafi Batsari, ku tafi Jibiya, ku tafi Batsari. 'Yan haka kaza suna ana zagin su. To nan suka kwashi dai kunyarsu suka tafi da sojojinsu da 'yan sandansu da Allah ta'ala ya kore su. Wa kafallahu al-mu'minina qitala.
Lallai.
Da maraice muka sake dawowa muka yi zaman mu na Ashura. Tunda dan ne ranan ƙarshe ne, ranar 10 ga wata ne. Muka zanna muka yi mai jawabai, na ce to kun ga wannan abun da aka yi, to ba za su ƙyale ba.
Haka ne.
Za su ƙyale mu ba.
Za su ɗau fansa, don ba zai yiwu a ce wani talaka yana da goyon baya irin wannan har talakawa za su iya bashi kariya against hukuma.
Haka.
To ba za su bari ba.
Lallai.
Ne ai. Ban ce muku za su ɗauki mataki yau ko gobe ba, amma ba za su daina ba. Kuma wani daga cikin dalilan da yasa suka tsane ni, suka tsani abin da muke, suka tsani ma ita harkan a nan Katsina. Duk da ke mutanen Katsina da mahukuntansu da sarki da gwamna da duk ba mu da matsala da kowa, muna da lafiya da su.
Amma dai ya zama mutum ba ɗan siyasa ba yana da jam'iyya.
Don ko ina nan, ko ina nan gwamnan ya aiko mun da gayyata.
Ikon Allah.
Ya aiko mun da gayyata wani taro da za a yi na security na tsaro. Ya aiko mun da gayyata.
Allah sarki.
Ina nan ma ya aiko mun da gayyata.
Ikon Allah.
Kuma na sa an je a ga me ke faruwa. In akwai inda za mu ba da shawara, mu ba da shawara.
Allah sarki.
So wannan kaga wannan gwamnan kenan. To balle wancan da wanda muna da fahimta har aka yi waƙen in ban da wannan da aka yi.
Sosai sosai.
Wanda shi ma federal ne, sulɗanin federal ne, ba nasa ba ne.
Sosai ƙwarai.
Da yana da iko ba za a yi ba, don shi mun ji labari ya ce shi zai yi mulkinsa har ya gama, ko mai sai da lemu akan hanya ba za a kashe ba. Shi ba zai da tarihin kisan kai ba. Haka ya faɗa.
Haka.
Ne ai. To kuma lalle ya yi bakin ƙoƙarinsa. Hatta hana mu masallacin Juma'a firi huɗu ba da aka yi, suka kawo sojoji suka cika mana masallacin Juma'a.
Haka.
Ai na faɗa maka yadda aka yi.
Eh, lallai ƙwarai.
Cewa ga shi sarki ya ce malamai ne suka sa shi, shi kuma gwamna ya ce ma sarki ya sa shi.
Sarki ya sa shi haka.
To ai bai so abin ya caɓe ba. Kawai yayi ne a matsayin kada a ce can bai yi komi ba.
Eh, haka ne.
To shi ne sai ya ɗauki wannan mataki ɗin. To da muka ga haka sai muka cewa to ya kamata mu koma gida ne. To wannan sai ya fi ma da'awar da muke ta shekara da shekaru.
Eh. To zuwa masallacin.
Ai sai isar da saƙo ai cewa ai mutane ne masu zaman lafiya, ai an gode, kun ceci rayuwa, kun ceci rayukan mutane kaza.
Ikon Allah da aka haƙura.
Da aka haƙura ɗin. Sai kuma Allah ya buɗe mana kafafe.
Haka ne.
Na farko social media ta taka rawa.
Haka.
'Yan social media na harka sun taka rawa wajen isar da saƙon harka. Na biyu Alwilaya ta taka rawa wajen isar da saƙon harka.
Eh. To Allah shigafarta.
Yace to kun hana mu mai cikin ganuwar gari, yanzu gashi a duniya.
Haka ne.
Sai ya zama ta Alwilaya ɗin nan hirarrakin da ake ai ana kira daga nan ana hira.
Eh, lallai ƙwarai kuwa ana kira kai tsaye aji.
Ana hira, ana kai tsaye, ana me an ji abin da ya faru, ya aka yi, sai a yi bayani.
Eh.
To wannan sai ya zama ya maye mana gurbin firi huɗu ba ɗin.
Eh, lallai fa.
Duk saboda shi ba kawai Najeriya ake gani ba, duk duniya ne.
Eh, ƙwarai kuwa akwai ƙasashe maƙwabta masu jin Hausa za su zo su ji me yake faruwa.
Ƙasashe maƙwabta musamman Ghana da zuwa na Ghana ai mun haɗu da mutane da yawa ana ta gaggaisawa.
Eh.
Suna ta jinjinan cewa ai a Wilaya suke gani an yi kaza a Wilaya haka da sauran irin wannan dai.
Allah sarki, haka ne.
To ala ayyi halin, to wannan shine Malam Abdullahi abin da ya faru.
Haka ne. To afuwan mu ɗan koma baya su abin da ya shafi ƙungiyar lauyoyi da aka yi magana.
To.
Kamar yadda muka sani dai lauyoyi a Najeriya basa aiki kyauta.
Eh, haka ne.
To kamar ya abin ya kasance wajen ɗaukan nauyin waƴannan ayyukan nasu?
To.
Wannan zama zaman da ake ana ake samar da abin da za a ɗauka.
Eh, wasu lauyoyin gaskiya daga wannan zaune-zaune ne ake samar da abin da ake kulawa da su.
Haka.
Kamar yadda ka ce ɗin ba sa yin aikinsu haka nan.
Eh.
Waƴansu kuma kamar shi Falana dai gaskiya galiban ana ba shi kuɗin tikiti ne na zuwa ko na dawowa ko wurin kwana.
Allah sarki.
To har ma sai ta kai da ke abun ya yau da gobe abun ya yi 'yan uwa abun nan sai ya zama shi ke da aljihunsa yake yi.
Eh. Allah sarki.
Ya biya da aljihunsa ya zo, ya biya da aljihunsa ya koma.
Shi shugaban lauya na ƙasa ɗin nan.
Shi Falana shi shugaban na ƙasa ɗin shi SAN lawyer. Abin da ya faru kenan.
Eh. Ikon Allah.
Eh, amma galibi nan ake tattara sai a ce a ba da kaza, a ba da kaza, ana babbayarwa.
Haka ne.
To wannan dai shi ne abin da ya faru.
Haka ne. Masha Allah. To afuwan gafarta malam a taƙaice dai da yake a taƙaice aka yi bayani.
Na'am.
A lokaci guda da ya kasance abin da ya shafi Abuja Struggle abin ya koma hannun matasa.
Eh.
To ku kuma nan Katsina sai ya zama an wadatu da iya cikin garin Katsina kenan an ƙyale wancan ɓangaren.
Eh, mun wadatu da iya Katsina da yankin Katsina. To sai ya zama yanzu su 'yan uwa kamar irin a ce ko Bauchi ko Sokoto ko wani sai ya zama kowane ɗan uwa wakilin 'yan uwa yana da hurumin ya ga me zai iya yi a iya garinsa da kuma gudunmuwan da zai ba da a Abuja ɗin.
Ah, haka. Ko Kano da sauransu. A iya garinsa kawai.
Na'am, a haka ɗin ma muna taimakawa tunda ai akwai lokacin da aka zo aka yi zama cewa to waɗannan yaran da suke struggle ɗin dare da rana kuma ba suna neman kuɗi ba ne, akwai buƙata a taimaka musu.
Haka. Hmm.
To ina jin ƙila in dai ban manta ba gudunmuwar da mu muka ba da daga nan Katsina to ta fi ta duk wanda aka bayar na sha'anin abinci.
Eh. Hmm. Eh.
Gero, masara da kuɗi.
Haka.
Sannan kuma Harisawan da ke yankin Katsina wayanda suke, akwai lokacin da wannan struggle ɗin fa, akwai lokacin da ake tada mota 27 a yankin Katsina su tafi.
Eh, na Abuja.
Tun daga cikin garin Katsina, Jibiya, ina ne ina, sai aka ƙirga mota 27. Wannan struggle ɗin an je, an je, an je, ban san iyaka ba. Kuma daga nan Eh, wannan ita wannan ranar Laraba ɗin.
Ba wai iya na Laraba ɗin ba. Ok, ta ranar Laraba.
Eh, kuma a da'irance nan muke sponsoring, mu muke ɗaukar nauyi. A zuba mai. Na'am, Harisawa suna da ƙoƙari, su suke ƙoƙari da kansu. Su bubbuga, su bubbuga, su je su ba da gudunmawarsu.
A samu kuɗin mota.
Eh, amma da yawa akan ba da tallafi musamman ta ɓangaren sauran 'yan uwa wanda ba su iya abun nan.
Haka. Eh, ba za su iya samu zuwa ba.
Eh, akwai lokacin da aka kai hatta yara ƙanana. Yara ƙanana 'yan shekara 7, 8 zuwa 15 su yi mazaharar yara kawai.
Eh.
Akwai sanda aka kai tsofaffi kuma duk mun ba da gudunmuwa. Ba matakan da mu ɗauka ba na lumana wanda za su nuna mazalumiyar mu da samun goyon bayan mutane akan abin da ke faruwa.
Eh. Eh, lallai. A samu a saki malam kuma.
A samu a saki malam.
Mm.
To shine wannan abin da ya faru. To ban sani ba daga ƙarshe wani tudu wani gangare haka dai abubuwa suka tafi.
Eh.
Haka abubuwa suka kwaranye aka yi ta muka yi ta mazaharori.
Haka ne. Mm.
Tun ana yi abin nan to daga baya sai na ce masu 'yan uwan da muke cewa mu ɗan tsakaita, mu ɗan ɗauki kamar sati ɗaya ko biyu.
Eh.
Saboda yawan ganin mu akan titi yana cire kwarjinin abun a cikin zukatan mutane.
Haka ne.
Amma aka ɗauki sati ɗaya, sati biyu muka fito, to sai mutane su ce ashe mutanen nan suna nan kuma za mu fito da karsashi da yawa.
Eh, lallai.
Amma idan za mu fito yau, gobe ko jibi mu fito, to zai zama adadin masu fitowan suna ƙaranta. Sannan kuma za a cire kwarjinin abun a cikin zukatan mutane.
Haka ne. Eh, lallai haka.
Amma duk da muka tashi za mu fito da yawa, kwarjinin mu zai sake dawowa cikin mutane.
Haka.
Za a ce ashe har yanzu mutanen nan har yanzu ba a saki malamin su ba.
Eh, lallai.
Kai wannan mutane kaza kaza kaza. To mu wannan ya biya mu.
Lallai.
A kware masu baya a goyi bayan mu.
Eh, gaskiya ne.
Wannan ya biya mu. To haka dai muka yi ta maneji.
Wannan a cikin garin Katsina kenan.
Ya, a cikin garin Katsina da yankin Katsina irin su Jibiya, Magama, abin nan, Mani, Katsina da kewaye.
Eh. Katsina da kewaye dai haka. Haka.
Eh, to haka. To haka muka yi ta tayi. Aka yi ta tayi ba dare ba banda zaune zaune. Shi wannan zaune zaune ko da yaushe ne.
Mm.
An sa zama duk ɗan bayan lokaci, sati ɗaya, sati biyu sai a sa zama, ko a zo a yi Katsina, ko a zo a yi Zaria, ko a je a yi a Kano, ko a je a yi wani wuri.
Mm. Haka.
Haka ake ta zaune zaunen nan ba dare ba rana.
Mm.
Banda wayoyi, an yi waƙe a wuri kaza, wuri kaza an afka ma 'yan uwa, wuri kaza kaza na faruwa.
Haka. Mm.
Kuma haka abu ne da ke buƙatar kuɗi banda addu'o'i.
Da ake shishshiryawa.
Banda addu'o'i da ake shirya. Kana san akwai mutanen Jibiya da suka gayyace ni in rufe masu sabkan Ƙur'ani ta 1000.
To.
Sun yi sabka 1000. Na je na rufe musu wannan abun nan ɗin.
Masha Allah. Eh.
To wurare da yawa abin da ake kenan.
Mm.
Banda salatocin Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam da ake rarrabawa.
Alaihi wa alihi wasallam.
Miliyoyin salati.
Mm.
Banda Harisawa wanda su mu'assasa ce mai zaman kanta.
Eh.
To banda su irin azumummuka da suke da irin wato ainihin sabkar Ƙur'ani
Eh.
da wannan addu'an ta cikin Muhjid Da'awat. Du'a mene ne Alawi.
To.
Eh, du'a al-Alawi. Wata doguwar addu'a nan.
Eh, da su dawo alƙama da sauransu.
Eh?
Ce da su dawo alƙama da sauransu da dai.
Da su du'a alƙama fa.
Jaushan da
Da su Jaushan da sauransu da Yasin.
Eh.
Addu'o'i kuma duk ko ina haka ake.
Mm.
Kowane gari ko ina akwai.
Haka.
Illa dai kamar mu Katsina sai muka ɗauki abun ya zama mana wazifa.
Eh. Mm.
Kullun ne.
Haka.
Kullun sai an haɗu an yi, kullun sai an haɗu an yi.
Mm.
Sai mun yi wannan addu'a ɗin. Tsawon shekarun nan shida.
Wajen shekara 6.
Shida. Ba wata rana sai daga baya sai muka bayan an ɗan tafiya haka sai muka lura cewa 'yan uwa suna buƙatan hutu.
Mm.
Sai muka ce to banda Juma'a, banda Asabar, banda Lahadi.
Haka ne.
Kaman kwana uku muka cire.
Mm. Eh.
Saboda 'yan uwa su je su ɗan nemi abinci, wasu yi wanki, wasu je zumunci, wasu je kasuwa, wasu je gona.
Haka.
Amma wannan sauran kwanukan guda huɗu to wannan kullum sai an zo.
Kwana 4. Mm.
A cika a yi addu'o'i, a sauka Ƙur'ani a tsawon shekara shidan nan, sannan ga mazaharorin da ake.
Eh. A cikin bayan an gama ko kuma kafin a fara.
Bayan an gama addu'o'i ba abin da aka daina. Ba abin da aka daina.
Haka ne. Haka ne. To
Maulidi in ya zo a yi.
Mm. Sauran munasabobi dai da aka saba yi tsawon shekara.
Ƙudus in ta eh, Ƙudus in ta zo a yi. Akwai Ƙudus ɗin da muka yi na farko wanda shi ma jami'an tsaro sun tashi afka mana dai Allah ya kame hannayensu.
Mm. Subhanallah.
To.
Tunda sun san inda muke haɗuwa da inda muke kitsewa, sai muka canza wuri. Sai muka nufi inda muke da goyon bayan al'umma cikin gari.
Allah sarki, eh.
Cikin garin Katsina muna da goyon baya, yammacin garin sosan gaske, cikin birni maza da mata da muna da kyakkyawan goyon baya tattare da su. To sai muka nufi can wajen.
Haka ne.
Muka samu wani ɗan wuri, ba dan ya isa ba, amma dai nan muka zaɓa mu kitse abun nan ɗin.
Haka ne, aka kammala muzahara.
Eh, ai muna cikin kitsewa, to akwai hanyar da ta yi linkin barikin soja daga nan. Ai sai ga motocin sojoji.
Subhanallah.
Sun taho da 'yan sanda da jiniya da wani ne, hayya hayya, kuma suka ce ta cikinmu za su ratsa su bi.
To. Ba a tashi ba kenan.
Ga 'yan uwa, Ba a tashi ba, lokacin da nake rufewa. To sai na riƙe da lasifika na ce a ba su hanya, a ba su hanya. Sai 'yan uwa suka dare. Sai suka bi suka wuce. To wannan shi ɗan ya taimaka
Sun zaci za a hana sai a yi abin da ake so.
Yauwa, sun zaci za a hana sai a yi kilashin.
Allah sarki.
Sai suka bi suka wuce. Kamun su je su zagayo su dawo, mun yi addu'a mun tashi, shi kenan. Saƙo ya isa.
To malam, bari mu je hutu insha Allah.
To, insha Allah, alhamdulillah.
Masu kallon mu da sauraron mu, da fatan kuna jin daɗin shi wannan shiri ɗin. Za mu je hutu na rabin lokaci insha Allah, mun dawo sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci da muka je. Za mu koma ga malam don ci gaba daga inda muka tsaya kafin mu je hutu. To, malam, sannunku. Ana ta bayani kan abin da ya shafi waƙiyar Buhari kenan 2015.
Alhamdulillah.
Haka ne. To ko za a ɗora daga inda aka tsaya, da yake mun tsaya inda ake batun iya cikin garin Katsina yadda aka ci gaba da abubuwa ba a fasa ba.
Haka ne.
Haka ne.
To in muka ɗan faɗaɗa. Shi wannan zan faɗa ne saboda ƙa'idansu ta masu ma'abuta gwamnati.
Haka.
Duk abin da aka shekara 10, to ya tashi daga sirri kuma. Ita kanta gwamnati ma tana iya ta faɗi cewa ita ta yi kaza, ta yi kaza.
Eh, lalle.
In an shekara 10, saboda an tsatsara, an cancanza tsarurruka, komai ya canza, ba wannan kai ake ba.
Shugaban ƙasa ma da waye za a ga duk
Yau duk za a cancanza, gwamnati ma ta canza. Duk duniya kusan haka ne.
Haka ne.
Cewa duk abin da ya shekara 10 ya tashi daga sirri.
Haka.
To wannan zan faɗa. Sirri ne amma zan faɗe shi yanzu.
Haka ne.
Wata rana ina nan zaune sai ga wani amini na, ɗan jarida, ana ce masa Umar Faruk Musa.
Haka. To.
Ɗan wakilin BBC a da a Katsina lokacin da aka yi waƙi'a 19th April.
To, tun shekara 30.
To shi, to mun saba da shi sosai, muna aminci ƙwarai da gaske har yanzu kuwa.
Allah sarki.
To wata rana ina nan zaune sai gashi ya zo. Ya zo sai yana da gidan rediyo a cikin garin Katsina, ana ce ma Bishir Rediyo.
To.
To ya zo ziyaran aiki, sai ya ce bari ya zo mu gaisa da shi.
Haka.
To sai ya zo muka gaisa, muka yi ta labari ɗin wannan da ya shafi waƙi'a. Suna da wani Eh, malam na tsare.
Lokacin malam yana tsare ne.
Suna da wani program ana ce mashi Idon Mikiya.
Haka.
Wanda suke taɓo siyasar ƙasa da duk abubuwa haka. Muka gaisa, muka abun nan da sauransu. To bayan wani lokaci, 'yan ɗan wani lokaci haka sai ya sake dawowa.
To.
Sai ce mani yana da aminci da Chief Security Officer wanda yake mai ba shugaban ƙasa shawara akan harkokin tsaro. Na jin ko Monguno ne lokacin? Janar Monguno.
To.
Ya ce yana da aminci tare da shi, kuma sun tattauna wannan kes ɗin na abin nan. Ya za a yi a samar da yadda za a tsaida zubar da jinin nan. Su ma abin ya dame su.
Allah sarki.
Ba haka suke so ba, amma dai abu ya birkice ya zama yadda ya zama, bai san yadda. Sai Umar ya ce ai shi ya san ni.
Haka.
Shi ya san ni, saboda haka sai ba shi saƙo cewa da Allah in ya zo ya gan ni, ko ma ya haɗa mu muyi magana, a ga ya za a yi a warware wannan al'amari ɗin.
Haka.
Ya kuma zo ya isar da saƙo ɗin. Ya isar da saƙo ɗin.
Har gida.
Har gida. Har gida ya zo ya same ni. Har da ma ɗan tukuicin su na miliyan 2.
Allah sarki.
Na ce mashi, na ce Malam Umar, ai ka san, kai ka san matsayina. Ya ce ina sani malam. Na san matsayinka kuma shi yasa nake son ka.
Allah sarki.
Saboda ina so mutum mai tsayawa akan manufa.
Allah sarki.
Ya ce ka san matsayina, ba kai ka ɗauki rahoton BBC ba an kawo mani kuɗi ban karɓa ba. Ce to ina nan kan bakana har yanzu.
Allah sarki.
Ya ce to ai malam yanzu ni za ka taimaka. Na ce to ai na taimake ka ni kuma zan faɗa ciki.
Shi kenan.
Ya ce ga su cikin mota ɗaukowa kawai za ni. Shi ya ce a kawo maka.
Za ka yi abin nan a kawo maka kamar dai gaisuwa ko wani abu mai kama da haka dai. Da gaskiya ban da buƙata.
Allah sarki.
In ya ji wannan hira zai tuna. Ya koma da miliyan 2nsa.
Haka ne. Allah.
Kuma lokacin ban da ko naira 20 ma ƙila ina ji. Daidai lokacin.
A cikin gida. Subhanallah.
Eh, ce ai ka san matsaya ta, ya ce shi sa nake son ka ai. Ina son mutum mai tsaya akan matsaya. Da haka na son ka.
Allah sarki. Allah sarki.
Da na same ka ba haka ba ma da zan yi mamaki. Amma ni wannan bai bani mamaki ba.
Allah sarki.
Amma ban ji daɗi ba. Haka ya ce wajen ya ce amma ban ji daɗi ba. Muka yi dariya ne masa rakiya ya tafi.
Allah sarki. Allah sarki.
To sai kamun ya tafi sai ya ce mani to bari ya haɗa ni da shi ma.
To.
Sai ya kira shi a waya.
Eh.
Sai kawai ya ɗauka.
Haka ne.
Sai ya ce ai gani gidan malam gashi gashi kaza kaza da sauransu.
Eh.
Sai bani sai muka gaisa. Muna lafiya lafiya, to masha Allah. Malam, wannan al'amari kaza kaza da sauransu. Ai to wannan yadda kuka damu cewa ko ana zubar da jini ko abubuwa sun yawa haka, mu ma ta ɓangaren mu haka nan muna son ya zama an samu abin da ake cewa alhallul wasat. A samu yadda za a yi a saki bawan Allah nan ya je ya nemi magani.
Eh. Haka ne.
Da shi da duk wanda aka tsare, kuma a biya diyyan waɗanda aka kashe. Ai wane na zazzana mashi dai abubuwa haka.
Eh.
Ya ce eh haka ne malam. To sannan kuma yanzu ka ga daidai wannan lokacin akwai wani director SS da kuka na Kaduna a wannan lokacin.
Eh.
Ya takura ma malam, muna jin labarin cewa ya takura ma malam.
Allah sarki.
Yana takurawa, ko waye sunansa ko Shu'aibu ko wani dai wani suna haka yake da shi dai.
Eh. Eh.
Na manta sunan nasa.
Lokacin malam yana Kaduna kenan.
Malamin yana Kaduna lokacin, yana takura malam sosai. To na ce ka ga yanzu akwai wannan. Sai ce to ai shi bai san da wannan ba, amma in ba shi awa 24. To kuma ina jin cikin awa 24 ɗin aka canza mutumin, aka tada shi, aka tashe shi daga Kaduna ma aka canza masa wuri. In ba shi awa 24.
Haka. Eh.
To sai a tambaya ta, sai na ce idan ba ku so gwamnatin ku ta ji kunya cewa ta gaza. Tun da yanzu sai ce min gashi nan wata ƙasa cikin ƙasashen Larabawa. Yau haka ya ce mani, ya ce ai ba ni gida, ina ƙasa, ina wata ƙasa na cikin ƙasashen Larabawa.
To.
Zan ce to alhamdulillah.
Eh.
Ka yi ƙoƙari mana ka sadu da jakadan ƙasan da wasu ba'arin jakadu.
Eh.
Sai ka ce su ne suka roƙe ku, suka roƙi gwamnatinku cewa wannan abun a kawo ƙarshensa.
Eh.
Ka ga ku ba za ku ji kunya ba.
Haka.
Roƙon ku aka yi sai kuka yi.
Eh.
Sai ka roƙe su ka ce masu su sa baki da yawunsu cewa jakadan ƙasa kaza ko ƙasa kaza da kaza sun roƙe mu mu sassafta wannan abu ko mu kawo ƙarshen wannan abu, saboda haka mun karɓa wannan abin nan ɗin nasu, roƙon nasu, saboda haka mun saki wannan bawan Allah.
Eh. Eh. Haka.
Ko kuma ga matakin da muka ɗauka.
Eh.
Kaga in kai haka nan kaga gwamnatin ku za ta fita da ƙimata da kuke so ku gani ba, tunda in kun saki malam ɗin yanzu a ce kaman kuna ganin kaman kun an tursasa muku ne kuka sake shi.
Haka.
To amma in kun bi wannan hanya sai ku fita salin alin. Sai ce ai ko malam haka za a yi.
Eh, aka ba shi shawara.
To ba su dai wannan ɗin ba. Ba su dai wannan ɗin ba.
Allah sarki. Eh.
Eh, to amma sun canza wancan wanda ya takura masu malam ɗin.
Shi wanda ya takura wasu malam lokacin.
Don 'yan uwa suna ta ma addu'o'i a kansa lokacin ana ta ɗaukan matakai.
Eh.
To sun canza shi.
To.
Ɗaya kenan. Na biyu, wata rana ina nan zaune gida sai wazirin Katsina mai ritaya, eh, wazirin sarki Dr.
Eh. To. Wazirin sarki kenan.
Professor Abubakar Lugga.
Eh.
Eh, Allah ya ƙara masa lafiya, shi yana nan.
Allah sarki.
Eh, to sai ya same ni gida sai ya ce mana saƙo aka bashi.
To.
An bashi saƙo amma sai na tabbatar mashi abin zai yiwu. To sai ya faɗi wa ya aiko ni, wa ya aiko shi.
Eh.
Sai na ce in sha Allahu in dai abin da bai fi ƙarfi na zan yi.
Haka ne.
Sai ce to kaji kaji sarkin musulmi shi ya aiko ni.
To.
Ya ce da Allah kisan matasanmu ya yi yawa.
To.
Ana ta rage mana ƙarfi, ana kashe 'ya'yan musulmi, ana kashe matasa.
Allah sarki.
A samu a shawo kan wannan al'amari cikin sauƙi. Sai na ce to ya bani ɗan lokaci ni ma. Sai na ɗauki waya sai na kira. Sai na kira, na tsammanin kamar Professor Ɗanladi na kira.
Eh.
Na ce mashi to ga saƙon da ya zo. Sai ya ce to ba matsala. Sai ya gaya ma wani yaro ana ce mai Shobe.
To. Eh, Shaibu Academy Eh, eh, eh.
Shobe. Eh, shi Shu'aibu Academy. Don ni Shobe na sai Shobe ake ce. Saboda su suna ganin malam kai tsaye.
Eh, a lokacin.
A lokacin. Sai ya kira shi ya gaya ma Shobe, shi kuma ya je ya ga malam ya gaya mashi cewa to ga abi gashi gashi da sauransu.
Eh.
Sai malam ya ce ba matsala ana iya yi.
Haka.
Ana iya, suna so su shiga tsakani. Sai ce ba laifi ana iya yi.
Eh.
Sai ya ayyana shi Shu'aibu Shoben da Professor Ɗanladi da Professor Ɗahiru Yahaya Allah ji kansa.
Amin, amin.
Da wane ne gudan kuwa? Kamar mutum huɗu ne, na manta wane ne gudan. Su dai aka ayyana a matsayin kwamiti wanda za su wakilci su malam.
Haka.
To haka aka yi, aka sa rana suka je Abuja, shi ma sarkin musulmi ya zo da sarkin Gwandu da sarkin Kazaure.
Haka.
Haka aka haɗu aka tattauna.
To. Sarkin Gwandu shine marigayi kenan ko?
Eh, to ban san To na wannan lokacin dai.
Ko ba shine wanda? Ah, haka.
Sarkin Gwandu na wannan lokacin daidai waƙe a lokacin waƙe a Saboda bani da labarin rasuwarsa ko rashin rasuwarsa.
Haka.
To sai aka haɗu a nan gidan sarkin musulmi da shi waziri.
A Abuja.
Abuja. Aka tattauna, aka tattauna, aka tattauna, to shikenan. Yanzu takamaimai me aka fi buƙata? Abin da aka fi buƙata shine malam ya fita ya samu magani.
Haka ne.
Kuma malam ya zaɓi inda yake so da likitocinsa sun yi ittifaki cewa a haɗu a Indiya.
Haka ne.
Sai to shikenan insha Allahu a ba da lokaci. Aka shiga aka fita, aka kai aka kawo. Hatta bayan dawowa daga wannan zaman shi waziri ya tafi.
Waziri na Katsina
Na wazirin Katsina ya tafi Kaduna. Ya je ga El Rufa'i akan wannan kes ɗin. Ya je ga El Rufa'i cewa yana so ya ga malam su yi magana don su ji ta bakin shi. Gwamnan Kaduna ya ce a tafau.
To.
Ba zai yiwu ba. Tare da cewa sun abin nan, ko sun yi makaranta ne ta ba shi suka yi makaranta tare ba, sun yi makaranta da sarkin Birnin Gwari.
To.
Aminin shi ne, sun saba da shi waziri.
Nasiru El Rufa'i.
Shi waziri dai.
Okay.
Eh, sun saba da shi sarkin Birnin Gwari. Shi kuma sarkin Birnin Gwari da shi da El Rufa'i suna da fahimtar juna. Saboda haka sai koma ya bi ta hanyar sarkin Gwari, sarkin Birnin Gwari. Shi kuma sarkin Birnin Gwari ya yi ma El Rufa'i magana, sai ya ba da izini waziri ya ga malam.
Wasu da dai ko ina tana da amfani.
Ko ina wasu da amfani. Tun bayan la'asar har aka har kusa da magariba suna tattauna da malam. Ga yadda suke so, ga aka yi ta rahama, aka yi ta abin da yake sun yi makaranta, amma su waziri suna gaban su malam a makaranta ɗin nesa ba kusa ba. Suna gaba da su. Sai waziri ke ce mana malam har yanzu ƙwaƙwalwansa na nan. Yana tambayan ina su wane aka yi kaza lokaci kaza, abubuwan da suka wuce ba aka tattauna. Shikenan. Wannan shine dalilin da ya sa aka ba da daman tafiya Indiya.
Indiya neman magani.
Neman magani.
To.
Ranar da aka sa za a tafin sai ba a tafi ba. Sai ya bugo man waya, na kama hanya zan tafi wurin program, sai ya bugo man waya ya ce malam kar ku ji ba malam bai tafi Indiya ba.
Shi waziri kenan.
Eh, waziri. Akwai wasu takardun da ba su yi da kammala ba. Su ne ake fata su zama sun fito, amma nan da kwana 2 insha Allah komai zai daidai. Kuma abin da ya faru kenan cikin kwana biyun kuma sai shi a zo a tafi Indiya.
Ikon Allah.
To sai aka zo aka tafi Indiya. To shi kenan abin da ya faru, wannan wani labari ne daban shi, amma dai shi wannan shine dalilin da ya sa aka tafi Indiya.
Haka ne.
To sai muka dawo muna su shi kwamitin da aka naɗa ɗin. Da malam, da su malam suka naɗa. Su Professor Ɗanladi.
Haka.
To suna zuwa sai mu haɗu da su sai mu je gidan waziri. Sai in wuce musu gaba sai a je gidan waziri.
Allah sarki.
To sai ana zama ana tattaunawa haka yadda za a ciyar da abin gaba. In kuma akwai wani abin da daga can masarautar Sokoto aka gaya mishi, shi ko sai ya gaya mana.
Eh, haka.
To ga yadda za a yi, ga yadda za a yi da sauransu. Amma zumuncin muna nan. In wanke ƙafata in je mu zanna mu sha fira, ko kwanan baya na je wai mun yi awa 2 muna tattauna kamar yadda muke da kai nan. Ko shi kuma zai ya tuƙo motarsa ba ma ba zato kawai sai a ga sai ya shigo sai a zo a zanna a tattauna.
Ya zo ma. Allah sarki.
Ana zumunci. Yake yana da ma asibiti ta, yana da asibiti mai kula da lafiyan manya da yara haka, musamman ƙananan yara.
To.
Eh, to sai ma na cire duk al'amurana na asibiti na maida can.
Allah sarki.
Eh, yanzu hakan nan ma ina nan ma iyali sun je da an je da yara. Amma an mana family card sai mu je.
To, eh, kawai shi.
Eh, duk da ta kuɗi ce amma dai mun fi natsuwa da wajen saboda alaƙar mu da shi, 'ya'yan nashi suke kula da asibitin kuma duk sun san mu haka.
can.
Saboda haka ana akwai mutunci sosai.
Eh, lallai Eh, haka ne.
Eh, Allah ya ƙara masa lafiya.
To,
Mutumin kirki, mutumin kirki ne ƙwarai.
Haka ne. To.
To wannan abin dai shi kaga sirri ne, amma ya tashi daga sirri saboda an shekara 10.
Eh, lallai kuma abu ma ya riga ya kwaranye.
Ya riga ya kwaranye, to shi ne.
Illa iyaka ba a san inda aka faro ba, a san me ya faru ba sai yanzu.
Yauwa, mutane da yawa ba san me aka yi ba. Eh, wannan to tun da dama dai duk wanda ke cikin harkar nan dama ransa bisa tafin hannunsa yake.
Wannan lokaci
Ba ma sai kana Abuja ba, gida ma ana iya bin mutum. Duk an biyo ni gida, kaga Allah da ya tseratar da mu.
Gaskiya.
Kuma ba shine na farko ba. Akwai wani dare da suka zo, Malam Kasimu ya zo.
Nan Katsina.
Rahmatullahi alaihi, ya zo daidai muna ta'alim da la'asar haka. Ashe an lura ya shigo.
To.
To ai ran nan sojoji suka mamaye gidan.
Ikon Allah.
Suka zo nan, illa dai su ba su yi harbe-harbe ba.
Ikon Allah.
Mutanen unguwa kuma sun fito sun ba da gudunmuwa. Aka kore su. Shi ma kuma gwamna ya kira ni ya ba da haƙuri. Ya ce ko an ce musu menene menene dai haka dai, wani ishtibahi nasu dai.
To.
Shi gwamna Masarin ya kira ni. Ya ce mana an ce ga abin da ya faru, ce ga abin da ya faru. Ya aka yi haka? Ya ce wallahi shi ma dai kawai an ce mashi gashi gashi da sauransu.
Ikon Allah.
Nan aka yi doke-doke, akwai wani ɗan uwa da suka gurmuɗe ma nan wurin haka. Gurmuɗe ma wajen baki nan. Amma dai cikin ikon Allah wajen safe shi kenan kuma ya gyaru. Ba a ma mai magani ba, kawai ya koma.
Allah sarki.
Alhali irin wannan sai an je asibiti an yi ta fama. Ko wanda suka ji ma raunuka. Sojoji sosai da aka yi doke-doke. To kuma ba shi ne ma na biyu ba, kuma akwai kuma wani wanda su kuma 'yan sanda ne suka zo.
To.
Su kuma suna zowa, muna da ƙwan lantarki haka jikin ƙofa. Yana reto haka, yana haska abin nan. Shi suna zuwa suka sanda suka kashe ƙwan.
To.
Suka kashe ƙwan lantarki ɗin.
To.
Kuma dama ba NEPA daidai lokacin. Injin ne muka tada, in muna da injin mai tintintin ɗin nan na ruwa. To sai zama da la'alla in sun kashe wannan ƙwan ko su shiga ne su kashe injin ɗin ko ya za a yi dai su biya buƙatar su, to Allah dai bai ba su daman wannan ɗin ba. Kuma duk cikin lokacin. Ka gani, saboda haka ba sau ɗaya ba sau biyu ba suka je. To kaga sai dai kiyayewan Allah Maɗaukin Sarki. Magana ka je Abuja ko kar ka je Abuja duk ɗaya ne.
Ƙwarai da gaske.
Ka gane? Ai akwai lokacin ma da aka a kotu aka ce sai an kai ni. Ko ka tuna?
A wani cikin wannan waƙiya?
Eh, cikin waƙiya ɗin. Cewa sai an kai ni. Sai an kai ni Abuja.
To.
Saboda yanzu an haɗa kes ɗinmu da ni da malam da ina jin har da Malam Sanusi Abdulkadir.
To.
Duk an haɗa kes ɗin mu wuri ɗaya. Saboda haka dole in je. Ni na ɗaura jakata na shirya zuwa. To amma sai ina jin shi Muhammad. Muhammad shi ya kira ni. Muhammad na gidan malam.
To,
shi ya kira ni, ya ce mani lalle, lalle ba buƙata a je. Malam ya ce ba buƙata a je, ba sai an je ba. To sai na zamana. Shi ya hana in je. Na da ɗaura kayana da komi. Ina jiran kowane lokaci. To da suka ga ba a je ba sai suka yi wannan. Ashe wai in suka aika maka sammaci baka je ba, suka buga a jarida aka gani, to ya zama sammaci.
To.
Sai suka buga a jarida cewa ni wanted ne, ana nema na kaza kaza da sauransu. To sun shirya kamu ɗin, za su zo su yi kamu. To 'yan sandan wata jiha ba za su iya tsallakowa a wata jiha su yi operation ba sai sun sanar da gwamna.
Haka.
Shi gwamna da aka bidan, tun da ka ga lokacin da aka yi Maitatsine, gwamna Rimi lokacin.
Haka.
Mobile suna sabbin kafawa. Suka ce mashi za su zo su yi operation. Ya ce to shi ba hannunsa a ciki. A tunda an ce kowane gwamna shi ke da iko, chief security na wurinsa. To su kuma wannan federal ne. Ya ce amma shi bai da ikon ya ce su yi ko kar su yi.
Haka.
Amma su ba shi takarda a rubuce.
Haka.
In suka ba shi takarda a rubuce, shi kenan su zo su yi abin da za su yi. Radda a ce ta ce ya taso sai ya miƙa takarda ya ce ga abin da aka abin nan ɗinsa. Sai shi ma Masari sai ya amfani da wannan dama sai ce to su ba shi takarda a rubuce. Ba zai bari a kama ɗan jiha shi ƙwaya guda ba. Mutum guda ba zai a ɗauke shi daga jihan a fitar da shi daga jihan. Ba zai yadda ba. Amma su ba shi takarda a rubuce. Cewa gashi gashi da sauran. Takardar ba su bayar ba kenan. Sai abin ya lalace, sai ba a yi kamu Eh, amma sun shirya su zo su yi kamu.
ba. Ikon Allah. To Allah Ta'ala ya sa mu dace.
To ilahi.
To muna godiya sosai. Allah Ta'ala ya kai ku gida lafiya. Allah ya huta gajiya. To masu kallon mu, gashi an ɗauko sabon maudu'i ko in ce sabon bayani kuwa lokaci mana halinsa, da fatan za a biyo mu a zama na gaba don warware zare da abawa kan abin da malam ya so ya bayyana mana tsakanin abin da ya shafi koyarwar harka da gudanarwa. Da fatan za a tare mu a zama na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.